Mugun miji kashi na 18. Alhaji, ka yi haƙuri, ka yi mana afuwa, don Allah ka yi haƙuri, mun tuba. Emil ya nuna da yatsar shi yana kallon ta ce, ita za ku nemi yafiyarta, ita kuka zalunta. Nan suka juya suna ba ta haƙuri. Emily ma bata iya magana ba, gaba ɗaya ta shiga shock. To me ta musu? Saboda mahaifinta yana santa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, ka dube mu da martabar Rasulullahi. Hajiya, ni dai Allah ya sani. Abinda na gani kuma na ji, bayan da ƙarfin zuciya ko imanin da zan iya ƙara yadda da ke ko ne miki kallon rahama. Saboda haka na yanke hukuncin yanke igiyar aure na guda ɗaya a kanki. Za ki zama a ɓangaren ki darajar ƴaƴanki. Salati kowa ya saki kan hukuncin da Abu ya yanke, sai dai da gaske yake ba zai iya zama da ita ba, dan zarginta zai dinga yi. Duka ciki zuwa wurin bokan nan shi ya ɗaga masa hankali. Ya ji yana tsoronta kuma bai san me suke aikata da boka ba, tunda dai kowa ya san iskancin bokaye. A'udhu billahi, Allah ya tsare mana imanin mu. Kuka amma ta saki sosai tana roƙon ya maida ta. Ta tuba ta daina, amma ya ce bai san da wannan maganar ba. Mijin Shukrar dama ya gaji da mulkar shi da take yi, ya ce ta zauna a gida sai ya nemi ta. In ta hankali zai zo su tafi. Aiko ta saki kuka sosai. Abu ya ce daidai kenan, Allah ya maka albarka. Ka yi mata mai sauƙi ma da baka sake ta ba. Ka ba ta wani daman dan gyaran halinta. Na gode da ƙarar da kai a gare ni. Sai ki zauna a gurina, daman ni ne ubanki. Mijin addar su ma ya ce ta zauna sai ya neme ta, kuma daman zai yi aure nan da wata 2, ɓoye mata yi kawai. Banda koke-koke babu abin da suke yi shi. Shi ko Salim kunyar ƴan uwan shi duk ta ishe shi. Wai yana namiji yana biye bin bokaye, ɗabi'ar da aka san mata da ita. Abba ya ce kar ya kuma shigo mishi gida sai ya neme shi, kasuwar ma kar ya kuma zuwa, ko yayi punishing ɗin shi according to abin da ya dace da shi. Ya nemi yafiyar Samir da Emily kuma suka nemi tashin taron nan dai babu armashi ko karsa shi aka tashi daga shi sai kowa kunci da bakin ciki abin da ya faru, musamman yaran Umma. Da girmanta za ta yi zawarci. Tana ji tana gani Ammi za ta dinga juya gida ita kaɗai, sai da ta dole ne ma ta yi kuka. Abu me na yi wa Umma take bina da ahalina da sharri? Me yasa kishi bai tsaya a kaina ba har da ƴata? Nawa Emily take? Me ta sani? Gaskiya bana jin zan yafe mata haƙƙin ƴata da ta ɗauka na raba mu da junanmu tsawon wannan shekarun sabida me? Sabida dukiya ko son zuciya? Ami ta ƙarasa tana kuka don ta jawo shi sosai. Ki haƙuri Ammi, haka Allah ya ƙaddara kuma su ne sila, amma ba gashi ba komai ya ƙare ba. Su waye suka faɗi? Su ne suka faɗi. Ki haƙuri. So ne haɗa su da hukuma, wallahi su ɗanɗani yadda muka ɗanɗana. Ki haƙuri. Ki dai yi haƙuri. Na san an miki ba daidai ba. Cikin ranshi ko cewa yayi dan ma ya ɓoye wani abun don so suka yi Emily ta yi karuwanci ko su yi ta aikata saɓon Allah ta hanyar kusantar juna tun kan su yi aure. Allah ne ya kiyaye su. Kwance take a jikinsa sai kuka take yi. Rarrashin ta yi ta ban baki amma ta kasa daina kuka. Sai kawai ya batta ya koma shafa bayanta, yana shafa gashinta. Ko za ta lafa? Bayana ta kuka ba. Kuma maybe shi zai sa ta ji sanyi a ranta. Ta ji sauƙi ya sa ma ya batta. Cikin kuka ta ce mene mata hu? Mene mata ta raba ni da Abu? Ta shiga tsakaninmu. Laifi na ne dan Abu yana so na? Laifi ne dan Abu yana kula da ni? Ko laifi is okay. Ya isa haka my love. Ki daina tunawa Allah ya fi su. Ki yafe musu ko haka kika bar su, ai kin ga makomar su ko? Ai su suka faɗi kansu suka yi wa ai. Shikenan da asirin bai karye ba, ni da Abu dai shikenan sai kushewa. Ta raba mu kenan. Wallahi ban yafe mata ba, wallahi. To shikenan ki daina kuka haka. Kin ji, kar ki sa kanki yayi ciwo. Bata yi magana ba sai shishekar kuka kawai take yi. Ganin ta ki sakewa yasa ya tashi ya ɗauke ta tsak yayi ɗaki da ita. Tunda kin kin shiru na san me zan sa in miki ya kashe wannan bakin. Niger. Na kammala idda kuma na sa yarana a makaranta a can muna samun kulawa da soyayya daga ƴan uwana da kuma innata. Shakuwa da soyayya tana ƙara kulluwa tsakaninmu ni da Alhaji Ƙarami, dan sau biyu ma yana zuwa kuma da 19 ta arziki har waya ya canja min. A cikin wata 5 aka gama komai, ana sa ran nan da wani satin za a ɗaura aure na ni da Alhaji Ƙarami, amma sai na kinsa zan tare sai ya gyara min inda zan zauna, dan ya ce ba sai haɗa ni da matar shi ba, kuma Hajiya ta ce inda take nan za ta zauna dan ba za ta iya rabuwa da sa'adarta ba. Cikin wata ɗaya da bikin mu na koma Kano, amma su Aliyu suna can Nijar. Hassan ya ce ba zai haɗa su ba, duk da na yi kewar su, amma haka na haƙura na bar su, ban san me.
Bana ma son su yi agolanci. A ƙauna abokin yaya ya kawo min gadon yara na. Ni kuma na ba Alhaji Karami ya sa musu a wurin ana juya musu filaye, kuma na adana musu. Ni da Hajiya zama muke na farin ciki, mu yi hira, mu yi wasa da dariya. Ban canja mata daga yadda muka saba ba. Komai nata ni nake kula da shi. In na bar wurin ta ko Alhaji ya zo ne, babu ruwana da matar shi, ita ma babu ruwanta da ni. Zaman muke lafiya lau, ba tashin hankali. Shekara ta 1 da wata 2 na haihu a gidan, na haifi ɗa namiji. Murna gun Hajiya ba a magana, saboda shi bai da yara, bai taɓa haihuwa ba. Rayuwa juyi juyi, ban taɓa tsammanin kasancewa cikin farin ciki da nutsuwa ba. Na yi tunanin mun yi bankwana da farin ciki, ko dan Abba ya yafe min ne. Na ɗauka na gama rayuwar jin daɗi. Wallahi yanzu in ka gani sai ka kuma kallo na, saboda yadda na yi ƙiba, jikina ya yi kyau, na yi wani irin haske, saboda yanzu ina samun gyara, ga kwanciyar hankali, ga ci ma mai kyau. Na gode wa Allah ba adadi, kullum sai na gode masa soyin da na samu na rayuwa. Ina yin ibada ta yadda ya kamata, sannan in na tuna wutar da na yi a baya, da kaina nake zagin kaina kuma nake wa kaina dariya. Tabbas duk wanda ya raina iyayen shi ko ya bin su zai ga ba daidai ba a rayuwarsa. Na bijirawa mahaifina, na tsinci kaina a cikin hannun kakaki, na tsinci kaina a cikin kunci da rashin walwala. Amma daga lokacin ne da dama na koma na ji yafiyar mahaifina a kaina, sai na samu sauyin rayuwa. Sai dai har kullum ina kukan rashin sake gana da mahaifina a duniya. Ka yi soyayya amma ka san yadda za ka yi da ita. Soyayyar namiji bata fiye da ta fiye ta iyaye ba. Saboda haka ai hattara a kula, duk namijin da ba zai goya miki baya ki bi iyayenki ba, to ki nesa da shi. Duk mai son ka zai so ka samu lahirar ka, a kula. Mugayen maza na ko ina, ba dole sai namiji mai duka ba, ko mai zagi ba, ko mai hana abinci ba. A'a, akwai makirin namiji, akwai mugu wanda bai san komai na ci gaban matarsa komai ƙanƙantarsa kuwa. Sannan akwai mijin da ba ke yake so ba, jikinki yake so. Akwai mijin da ba ke yake so ba, dukiyarki yake so. A dinga lura da real lovers, akwai su da yawa. Stay away from fake alerts. Cikin lokaci kalilan rayuwa ta canja mana ni da Samir. Mun je jihar Jigawa ni da shi da su Afra, mun ga danginsa. Na ji daɗi na ga ƴan uwan shi, sai kuma na ce su dinga zuwa suna ziyartar mu. Na je gidan Anti Khadija ni da yaya Samir don yi mata godiyar ɗawainiyar taimako da shawarwarin da ta bani, wanda su suka yi sanadin canja rayuwata a yanzu. Kuma mun tarar da abin arziki, don kuwa ciki ne da ita. Ya ma fito ne mata murna sosai, saboda ta jima bata haihu ba. Sun daɗe suna son haihuwar, sai yanzu Allah ya kawo mata. Umma sun zama abin tausayi. Dan ƙarshe dai Shukura mijin saki ya aiko mata, saboda maman shi daman ba san ta take ba, saboda iskancin da take musu. To yanzu alƙadarinta ya ƙarye ita ma. Adda kuma ta koma da ƙyar sai da ya mata kishiyar kamar yadda ya faɗa zai yi ɗin. Tsakanin Umma sai kallo daga nesa, don tun wancan lokacin kowayar wurin bai kuma yi ba, balle ya shiga fat ɗin ma. Sai dai darajar ƴaƴansu yana aikawa da kayan abinci, tunda dai ma Shukura na nan. Ta sha yin attempting ta je ta bashi haƙuri, amma bata ga fuska ba. Da ƙyar dai ta yi dombala ta je gun Ammi, ta nemi yafiyarta, tana kuka da nadamar abin da ta yi din har cikin ranta. Ammi ta ji tausayin yadda ta koma ta yi baki ta rame, kana ganin ta kaga tana cikin damuwa. Karma kenan. Duk abin da ka yi sai ya dawo kanka. Duk yadda ka so ka hana rayuwar wani sakewa, taka ba za ta yi kyau ba. Wannan rule ne na rayuwa. Ita zaman duniyar gaba ɗayanta ma nawa take? Kalilan ce. Ka yi da kyau maya kake ciki ya kuma ka cika, balle kayan mugun abu. Ni da mijina mun zama tif da taya, mun zama abin koyi da kwatance. Dama mu dan masoyan junanmu ne, daman Allah ya haɗa wannan alaƙar. Yanzu ba inda bana zuwa a gidanmu, duk sanda na ga dama ina zuwa, ni ma yayuna da yaran su suna zuwar min, ni ma ina zuwa. Mai yafi dangi daɗi? Ga mijina, ga yarana, ga iyayena, ga yayyuna. Ai dole na gode wa Allah, na kuma gode mishi da ni'imar da nashi a gare ni. Na kuma haihuwa, na haifi namiji, muka yi wa Abu takwara, kuma Abu ya ji daɗi sosai da sosai. Wannan sunan na ga kara na ga gata, har kwalla sai da na yi, ashe na yi missing a sunan twins. Abu ya yi kaya sosai, abun ma har ba a iya magana. Samir ya samu babban aiki, rayuwar mu abin ban sha'awa. Hanna ta ji sauƙi dan har gidan ta zo ta nemi yafiyar mu, kuma ta ba da kad ɗin aurenta da wani ɗan uwansu da ya jima yana santa, ta ƙi, sai yanzu Allah ya yanke. Na taya ta murna kuma na ji daɗi da ta bar shan komai kuma ta rabu da mijina. Ban ce rayuwar mu perfect bace ba, amma ta fi da daɗi. Ma'ana daman shi zaman tare zo mu zauna zo mu saba ne, yau daɗi gobe ɗaci, daman haka duniyar take. To alhamdulillah. A yau muka kawo muku ƙarshen littafin Mugun Miji. Kuskuren da muka faɗa a ciki, ya Allah ya fe mana. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking domin samun sabbin littattafai.